Assalamu alaikum ‘'ya'yanmu amanarmu kashi na biyu. Murmushi Umma ta yi lokacin da ta gama sauraron wa'azin da Malam Adam ya yi musu Alhaji Sambo. Kallon ta ya yi ya ce, ke ma kin ji abin da baki sani ba ko? Ai na faɗa miki wannan malamin yana da matuƙar ilimi. Shi yasa na ja abokina Alhaji Dukku da na kai shi wajen wa'azin saboda na san ƙwarewar malamin. Kuma na ji matuƙar haushin tafiyar da malam zai yi karatu. Amma duk da haka zan ci gaba da zuwa tun da yaran shi za su ci gaba da karatu. Wallahi kamar wasa wata rana na je wajen wani tsohon abokina a Ɗorayi, bayan mun yi sallah a masallacin ya ce in tsaya in ji wani karatu na malam. Tun daga ranar na dage wajen zuwa wa'azin, sai gashi a cikin sati 2 da suka wuce ya fara taɓo mana yadda tsarin kula da iyali yake. Sai gashi wa'azin ya fi na kullum girgiza jama'a. Kallon shi Umma ta yi cike da mamaki. Gyara zama ta yi ta ce, Alhaji don Allah ka saurare ni ka ji abin da zan faɗa maka. Tabbas na ji wannan wa'azin kuma ni ma ya yi mani daɗi. Yanzun nan za ka tura mani shi kuma na fahimci abin da malam yake nufi. Amma Alhaji don Allah ina so ka ƙara kunna wa'azin nan ka ji, domin ka ƙara fahimtar abin da malam yake nufi. Kwata-kwata yanda ka fahimci maganar malam ba haka take ba. Ka saka rashin fahimta a ciki. Na san na yi karatun addini daidai gwargwado, kuma a gidan nan ina iya ƙoƙarina wajen kula da tarbiyyar gidan nan. Ba na barin yarana suna aikata wani abu mara kyau, kuma ina ƙoƙarin nuna musu yadda tsarin musulunci yake. Duk da irin kuɗin da kake da shi, ban bari yaranmu sun lalace ba. Me zai sa yanzu ka kawo mana wata aƙida wadda ban san da ita ba a tsarin musulunci? Ta ya za ka hana zumunci a tsakanin 'yan uwa? Idan baka sani ba, wannan abun da kake so ka kawo zai raba kan yaranmu. Ta ya za ka hana yara zama su yi fira da junansu? Shi shaiɗan ɗin ai ya san addu'a ko? Wallahi duk wanda kaga shaiɗan ya samu damar tarwatsa mashi gida to tabbas ya yi sakaci da koyarwar addini. Ba wai tunani da raba kan 'yan uwa shine zai sa shaiɗan ya ƙi shigowa gidanka ba. Tashi zaune Alhaji ya yi yana faɗin, ya isa haka. Kada ki bari raina ya ɓaci. Ina tunanin ke ce baki fahimci abin da malam yake nufi ba. Gida dai gidana ne kuma ni ke da iko da shi. Haka yara nawa ne. Idan kin ji za ki iya bin dokata za ki iya saka mani ido. Idan kuma ba za ki iya ba zan kawo wadda za ta iya taya ni neman lahirata. Don wallahi zan iya aure ɗiyan malam matuƙar yana da ita kuma zai bani. Idan ma bai da ita zan iya sawa a duba mani wata daga cikin ɗiyan yaran malam. Umma cike da mamaki ta ce, don Allah ka yi haƙuri, ni ba haka nake nufi ba. Tunda baka fahimce ni ba shikenan a bar magana. Na gode Allah da ya sa Laila ita ce kaɗai mace a gidan nan. Allah ya kawo mata miji ta yi aurenta kowa ma ya huta. Alhaji ya ce, wace ce za ta yi aure yanzu? Laila da yanzu ta shiga makaranta duka 200 level take. Kike kirawo mata aure? Kin manta a cikin amanar da Allah ya ba mu har da ilimi a ciki? To ni dai ni ne mai aurar da ita kuma ba zan mata aure ba sai ta gama karatunta sannan. Ko mutuwa na yi, na san na bata ilimi sosai. Yanzu ma malami zan ɗauko mata ya dinga koya mata a gida. Su ma su Salim duk zan ringa jan su muna tafiya wajen karatu a duk ranar Laraba tunda su maza ne karatunsu bai da wani wahala. Amma ita ɗiya mace ta fi rauni, amma ba zan yi ma ɗiyata aure yanzu ba. Umma ta ce shi kenan Allah ya kawo mana lokaci, ai karatu yana da daɗi. Kuma na Islamiyyar ma da tana zuwa shigarta makarantar nan ne yasa ta daina. Amma tunda za ka ɗauko mata malami na ji daɗi, ni ma sai ya dinga ƙara mani. Murmushi Alhaji yana faɗin, yauwa ko ke fa ai dole sai mun haɗu wajen tarbiyyantar da yaranmu. Dama hannu ɗaya ai baya jin ɗaukar jinga. Tashi ki ɗauko mani ruwa in sha. Alhaji Sambo kenan. Shi ɗan garin Kano ne kuma ɗan kasuwa ne, yana harkar canji, ba laifi yana da kuɗi domin yana da gidajen haya. Matar shi ɗaya mai suna Hajiya Binta, ita ma 'yar Kano ce. Suna zaune gidan shi mai kyan gaske a unguwa uku. Yaran su uku, babban shine Salim, ya gama karatun shi yana aiki First Bank inda yake da matsayin accountant. Sai dai har yanzu bai yi aure ba yana zaune a gidan iyayen shi. Mai bin shi ita ce Laila wadda take karatu a Jami'ar Bayero nan Kano, yanzu tana level 200. Sai ƙaramin su shine Hamza, yanzu ne ya shiga jami'a. Gidan Alhaji Sambo gida ne mai matuƙar tarbiyya domin Umma tana kula da yaranta. Kasancewar mahaifinsu yana da kuɗi bai sa ta bari yaran sun lalace ba, domin ita ma tana da ilimin addini. Sai dai shi Alhaji Sambo bai yi zurfi a cikin karatun addini ba, hasali ma ko karatun boko bai yi nisa a cikinsa ba, kasuwanci kawai ya sa a gaba. Yanzu ne Allah ya sa hankalin shi ya karkata zuwa neman ilimin addini inda ya samu wani abokin shi suka fara zuwa sauraron wa'azin Malam Adam. A da babu ruwan shi da matsa yaran shi akan komai, amma zuwa lokacin da ya fara jin wa'azin ya sa ya ɓullo musu da wannan dokar wadda har take nema ta zarce abin da malam yake nufi. A wani ɓangaren kuwa, Zaune suke tsakar gida shi da abokan shi suna ta fira suna dariya. Ƙanwar shi mai suna Maryam tana gefe tana taya su dariya, jikinta riga da wando ne na Pakistan, ta saka hulla. Mamarsu tana kicin tana girki. Tun daga waje yake jiyo sautin dariyarsu. Har sauri yake zo ya ga su waye suke wannan dariya. Cak ya tsaya a bakin ƙofa, ganin abokan ɗan shi ne sai ƙanwar shi a gefe. Wani yana ba su dariya suna dariya. Ƙara ɗaure fuska ya shigo da sallama. Amsa suka yi tare da faɗin sannu da zuwa baba. Fuska a ɗaure ya ce, yauwa sannunku, ke Maryam me kike yi a nan? Saurin tashi ta yi tana faɗin ba komai. Kai Aliyu, wani irin sakarci ne haka? Ta ya za ku shigo cikin gida ku riga wannan dariyar kamar kuna filin kallo? Duk ƙofar gida bai ishe ku ba sai kun shigo har cikin gida? Saurin tashi abokan Aliyu suka yi suna shafa kai sum sum suka fita. Aliyu ko jiya ya kamar ya nutse dan kunya. Shi so nawa yake zuwa gidan abokan shi kuma su shiga har cikin falon gidansu, iyayensu ba su taɓa musu magana ba, sai shi dan ya shigo da su tsakar gida shine za a dizga shi. Kallon shi ya ce, ina Abubakar? Cike da ɓacin rai Aliyu ya ce yana ciki. Kai tsaye ya wuce, jin sautin magana a cikin ɗaki ya sa ya nufi ɗakin. Yana zuwa ya ɗaga labulen ɗakin su Maryam. Ya tarar da Maryam Amina take a saman kujera ta fito wanka tana shafa, su kuma suna ta fira. Yayanta mai suna Abubakar, sai autarsa Halima da ke gefe tana kwalliya, sai Maryam da ta shigo yanzu. Tsawa baban ya raka wa Abubakar wanda gaba ɗayansu sai da suka tsorata. Saurin tashi Abu ya yi cike da tsoro yana kallon babansu. Cikin masifa Abban ya ce, ku same ni a waje. Hijab kawai Amina ta sa ta fito. Zaune suke su biyar yaran shi, sai babansu gefe, mamarsu tana kusa da shi. Duk wanda ya kalli fuskar shi ya san cike take da ɓacin rai, wanda hakan yake yi nuni da an ɓata mishi rai. Gyara murya ya ce, Saude, so nawa zan faɗa miki bana so in ga Aliyu yana shigo mana da abokan shi cikin gida. Duk faɗin wajen gidan nan bai ishe su ba har sai sun shigo nan suna fira, ke kuma kina kallon su. Ita kuma wannan ko hijabi babu jikinta haka take zaune suna ta fira suna dariya. An maida mana gida kamar gidan maza. To wallahi daga yau idan na ƙara ganin wani abokinku ya shigo gidan nan sai ranku ya ɓaci. Ku duka har da ke Saude. Kai kuma Abu, daga yau bana so in ƙara ganin ka a ɗakin su Amina. Yanzu kai ko kunya baka ji, ta fito wanka amma kana zaune ka tasa ta kuna ta fira. Ita idan tana jin kunyar ce maka tashi, kai baka da hankalin da ba za ka je waje ta gama shiryawa ba. Ni ban hana ku ku yi fira tsakaninku ba, amma ya kamata ku riga lura da irin lokacin da za ku zauna da su ku yi fira. Kuma daga yau na hana ku shigar masu ɗaki. Idan wani abu kuke so ku tsaya daga waje ku yi sallama su fito su ba ku. Amma wallahi ko da wasa na ƙara ganin ku a ɗakin su ranku zai ɓaci. Kuma matan bana so in ƙara ganin ku kun je ɗakin su. Komai kuke so ku fito su ɗauka. Fira idan ta wuce falo ko tsakar gida to na hana. Idan kuma dole sai kun kawo abokanku cikin gida to za ku ga ɓacin raina. Aliyu ya ce ka yi haƙuri baba, insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Amma baba, me zai hana gobe idan Allah ya kai mu ka kira Lawali mai gini ya zo ya fasa mana ƙofar da aka rufe ta waje, idan ya so sai mu riga shiga kawai ta waje da su. Girgiza kai babansu ya ce Aliyu, ina sane nasa aka rufe wancan ƙofar aka maido ta cikin gida, domin ware ma yara ɓangaren su wata hanya ce da take ƙara ɓata komai. Na fi so da ni da ku mu kasance kullum ta ƙofa ɗaya muke fita, kuma in kasancewar ƙofa ɗaya ake kullewa a gidana bana so ina ciki na kwanta ban san lokacin da kuke dawowa har kuke kwanciya ba. Ni ba tsanani nake muku ba, sai dai ina ƙoƙarin kare ku daga sharrin shaiɗan da wannan zamani. Mu da muke fita mu ne muka san abubuwan da suke faruwa. Ku kan daga wajen aiki sai kallon ƙwallo, ba abin da kawai kuka sani kenan. Wannan zamanin abin tsoro ne domin tafe yake da abubuwan ban mamaki. Shaiɗan kuma kullum babu abin da yake so wanda ya wuce ya halakar da bayan Allah. Abu ɗaya za mu yi mu tsirata daga kaidin shi shine mu kiyaye dokar Allah. Kuma hakan ba zai faru ba har sai mun yi aiki da koyarwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ku daina ganin waɗannan ‘'yan uwanku ne, wallahi shaiɗan babu ruwan shi da ‘yan uwantaka. Kai shaiɗan zai iya haɗa ɗiya da uba idan ba ku sani ba. Kada ku ɗauki abin da nake muku kamar takura. Ina so in ɗora ku akan turba mai kyau, wanda ko aure kuka yi kuma za ku ɗora yaranku a kanta, domin duk wanda ya bi wannan turba to ya tsira. Shi yasa musulunci sai da ya koya mana komai na yadda za mu rayu cikin aminci. Ba wai ana nufin ku daina zama kai da ‘yar uwarka kuna fira ba, a'a. Yanda ya kamata ku zauna ku yi fira shine musulunci ya koya mana. Yau ko ɗakin mahaifiyarku za ku shiga yana da kyau ku fara yin sallama. Idan ta amsa kada ku shiga har sai ta ba ku izini. Wannan shine koyawar addinin musulunci. Amma kai kana zaune ƙanwarka tana shafa kuna fira. Eh, na san zuciyarka ba wani abu ba ne kuma ba za ka saka komai ba, amma kada ku manta shaiɗan yana yawo a jikin ɗan adam kamar yadda jini yake yawo.
Ke ma Maryam da kike zaune babu mayafi, idan kina tunanin Aliyu muharraminki ne, sauran abokan shi muharramanki ne? Shi fa musulunci yana so ka yi ƙoƙari wajen toshe duk wata kafa da shaiɗan zai samu damar shigowa ya saka ka aikata ɓanna. Ina fatan kun fahimci abin da nake nufi. Daga kai suka yi, jikinsu ya yi matuƙar sanyi da bayanin mahaifinsu. Murmushi ya ce, na ji daɗi, kuma kada ku sa wani abu a ranku ko ku ɗauka ina zargin ku ne ko kuma ban yarda da ku ba ne. Kawai na yi ne don in kare ku daga sharrin shaiɗan. Ke ma kuma Saude, ina fatan kin fahimci abin da nake nufi. Murmushi ta ce, sosai na fahimce ka, kuma na ji daɗin wannan tuni da kai mana. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Amin. Kuma sai ku yi ƙoƙarin gyarawa, kada ku damu da dariyar da abokanku za su yi muku don kun hana su shigowa gidanku. Gara a ce maka ɗan ƙauye da a kira ka da wayayye, domin wata rana waɗanda suke tare da kai su ne za su maka dariya idan wani abu ya same ka. Abubakar ya ce, haka ne mama, kuma mun fahimci abin da baba yake nufi. Insha Allahu za mu yi ƙoƙarin gyarawa. Kuma mun yi maka alƙawari babu wani abokinmu da zai ƙara shigowa gidan nan. Idan ma ta kama dole sai ya shigo, to za mu fara zuwa mu ga halin da ƙannenmu suke ciki kafin mu bar su su shigo. Sosai babansu ya ji daɗin abin da suka ce. Ya ce, mun gode Allah da ya muku mun na gode Allah ya muku albarka. Suka ce amin. Kallon Amina ya ce, wannan Asabar ɗin iyayen wannan yaron za su zo kawo kaya. Don haka ba wani rana zan sa mai tsawo ba, sai ki zama cikin shirin barin gida. Dariya suka sa mata, da sauri ta tashi ta shige ɗaki. Mamarsu ta ce, kai malam, har da kora? Ya ce, eh mana, ai gara in faɗa mata ta san da sani. Mama ta ce, in dai wannan zamanin ne, ƙila ma ta riga ka sanin zuwansu. Baba ya ce, to Allah ya nuna mana. Daga nan kuma sai na Maryam, dan na ga su Aliyu sun tsaya ruwan ido. Dama kuma na fi so in fara kawar da matan sannan. Ku maza ne ba kwa tsufa. Dariya suka sa gaba ɗayansu. Malam Zakari kenan yana zaune da matar shi guda ɗaya mai suna Saude a unguwar Ɗorayi, yaran su biyar. Biyu maza, uku mata. Babban ɗan shi shine Aliyu, sai Abubakar wanda suke kira da Abu, sai Amina, Maryam, sai Auta Halimatu. Malam Zakari yana ɗaukar karatu wajen Malam Adam, duk da shi ɗin ƙaramin ɗalibin shi ne, amma duk inda Malam zai yi karatu to shi ma yana halartar wajen. Shi ma ɗan kasuwa ne, yana sana'ar saida yadudduka da shaddodi. Yana da wadata daidai gwargwado, kuma yana wadata gidan shi da abinci. Yaran shi duka sun yi karatun sakandare, kuma matan daga nan ba su ci gaba ba, mazan ne kawai suka yi gaba. Inda Aliyu ya gama Bayero ya karanci fannin kasuwanci, shi kuma Abu ya gama Wudil, shi kuma ya karanci geography. Sai dai har yanzu cikinsu babu wanda ya samu aiki, hakan yasa suke zuwa kasuwa suna kasuwancinsu. Kuma da haka suka rufa ma kansu asiri, babu abin da ƙannensu za su nema su rasa. Malam Zakari ya ɗora yaran shi akan kyakkyawar tarbiyya, kuma duk lokacin da ya ga sun yi wani abu ba daidai ba yana nuna musu fushin shi. Sam baya yi musu da wasa idan ya ga sun aikata wani abu mara kyau, sai dai daga baya ya ƙara nuna musu kuskure da ke cikin yin sanyin. Kuma yana matuƙar jan yaran shi a jiki, idan lokacin faɗa ne kuma yana zagewa ya musu. Hakan yasa sam ba su raina shi ba, suna matuƙar kiyaye ɓacin ran shi kuma suna girmama shi sosai. Amina ita ce wadda za a kawo kayan sa ranarta, za ta auri wani Ahmad, shi ma ɗan Kano ne kuma ɗan kasuwa ne. Ta fannin ilimin addini yaran shi mata sun sauke, kuma har yanzu ba su daina zuwa Islamiyya ba. Haka matar shi Saude mace ce mai son addini kuma tana da sauƙin kai, kuma tana matuƙar biyayya ga mijinta. Haka kuma duk wani abu da zai ɓata mashi rai tana kiyayewa. Ita ma tana sana'a sai da kayan ƙulle-ƙulle cikin gida. Wannan shine takaitaccen labarin Malam Zakari. A wani ɓangaren kuwa, tun da safe Jamil ya tashi ya shiga wanka domin yau da wuri yake son tafiya asibiti. Yana fitowa jikin shi ɗaure da ƙaramin towel, sai wani a hannun shi yana goge jikin shi da shi. Mubina ce ta turo ƙofar ɗakin shi jikinta wasu kayan bacci ne, doguwar riga mai santsi, tana da siririn hannu iyakar ta gwiwa. Kanta babu ɗan kwali. Murmushi Jamil ya saki yana faɗin, sweet baby na, har kin tashi da wuri haka? Murmushi ta yi tare da zama saman gadon shi tana faɗin, morning sweet bro. Hannu ya sa ya shafi fuskar ta yana faɗin, kin tashi lafiya ko? Ta ce lafiya lau. Turo baki ta yi tana faɗin, haba sweet bro, me yasa yau zaka fita da wuri? Mai ya ɗauko ya zo ya zauna kusa da ita, kafaɗar shi tana gogarta ta, ya ce, I'm sorry, yau ina da fatin da yawa shi yasa. Kanta ta ɗora saman kafaɗar shi tana faɗin, shikenan, yau ba za mu yi break tare ba? Mai ya fara shafa yana faɗin, kin san dai bana iya cin abinci da wuri. Da na tsaya mun ci tare, kuma ke ma ba ci za ki yi yanzu ba. Wai ya aka yi ma kika tashi da wuri haka, baccin na san baki tashi da wuri? Ƙara turo baki ta yi ta ce, ai jiya na ji kana waya da friend ɗinka wai za ka zo da wuri yau. Dariya yana faɗin, dama jiya ba bacci kike ba kenan. To ki yi haƙuri, zan dawo da wuri kin ji.
Ɗaukanta ta yi ta ce, "Promise." Hannu ya bata ya ce, "Yes, promise." Tashi ta yi ta nufi durowa ɗin shi tana faɗin, "Idan baka dawo da wuri ba za ka ganni ai." Dariya ya sa ya tashi yana fesa turare a jikin shi tare da sharce gashin shi. Kayan da zai sa ta ciro mishi. Jiwa ya ce, "Shi yasa nake matuƙar son ki, baby na. Kin san time ɗina. Kin saba mini da komai. Duk ranar da kika yi aure na san zan sha wahala." Turo baki ta ce, "Ni ba zan yi aure in barka ba. Sai dai idan ka yarda mu yi a rana ɗaya, kuma duk matar da zaka aura sai ta mini zaka aure ta." Murmushi ya ce, "Na yarda, ke ma duk mijin da zaki aura sai ya yi mani." Dariya ta ce, "Na yarda, kaga sai a sa mana rana lokaci guda kuma a yi bikin mu rana ɗaya. Amma fa ka sani ba zan taɓa aure a wani garin ba. Kai ma na san a nan zaka zauna, shi yasa duk wanda zan aura dole sai ya kasance ɗan garin nan ne." Jamil da yake sa kaya a gabanta san bai damu ba tana kallon shi ba, ya ce, "To idan kuma aka mashi transfer fa?" Ta ce, "Ai ko sai dai ya bar ni a nan ya tafi." Dariya ya ce, "Ashe kuwa zai ƙaro wata." Mubina ta ce, "In dai ina kusa da kai ni ba ruwana." Bayan ya gama shiryawa ya kamo ta ta ɗaukar mashi briefcase ɗin shi suka fita. A falo suka sami Momi da Daddy. Murmushi Alhaji yayi yana faɗin, "Ashe tana wajenka." Jamil ya ce, "Wannan sarkin rigimar tun ɗazu ta shigo, ashe ta san zan fita ofis yau da wuri." Momi ta ce, "Ni dai na yi mamakin tashin Mubina yau da wuri, ashe kai ne zaka fita." Zama suka yi tare da faɗin, "Daddy, ina kwana?" Ya ce, "Lafiya lau." Jiya suka yi suka gaishe da Momi. Murmushi ta yi ta ce, "Ku tashi lafiya ko?" Suka ce, "Lafiya lau." Tashi Mubina ta yi ta haɗo ma Jamil Lipton, ta sa mashi zuma ta kawo mashi. Amsa yana faɗin, "Na gode, baby na." Alhaji ya ce, "Wannan shaƙuwar taku ina tausayin duk ranar da za ku rabu." Jamil ya ce, "Ni ma haka na gama faɗa, Daddy. Shine baby ta ce wai ba za ta yi aure ba sai dai a yi mana rana ɗaya." Dariya suka samu. Momi ta ce, "Ai sai ku mai da hankalinku ku samu abokan auren lokaci guda." Daddy ya ce, "Sai dai ka samo mata a cikin abokanka." Mubina ta ce, "Ni ma ni ce zan samo mashi." Dariya Jamil ya ce, "Ai dai ke baki da ƙawaye." Tura baki ta ce, "Allah in dai ba ni ce na zaɓo maka mata ba za ka yi aure ba." Dariya suka saka gaba ɗayansu. Daddy ya ce, "Allah ya nuna mana wannan rana." Mummy ta ce, "Amin." Bayan Jamil ya gama ya tashi ya kama hannun Mubina na faɗin, "Daddy, Momi, zan tafi." Murmushi suka yi suka ce, "To Allah ya bada sa'a." Ya ce, "Amin. Idan waɗannan sakaran baccin sun tashi na tafi. Na san my twins sun tafi makaranta tun ɗazu ko?" Momi ta ce, "Kai ma ai ka san ba sa wuce ƙarfe 7, tuni ma mai aikin su ta gama shirya musu, direba ya tafi da su." Fita yana faɗin, "Sai na dawo." Har bakin mota Mubina ta raka shi tana mashi shagwaɓa, da ƙyar ya samu ta bar shi ya tafi. Lokacin da ya je asibitin haka ya riga gaisawa da mutane domin Jamil akwai shi da jama'a. Kai tsaye ofis ɗin shi ya nufa. Bayan ya gama gaisawa da kowa, wata kyakkyawar budurwa ta shigo ofis ɗin shi fuskar ta ɗauke da murmushi. Ɗaure fuska ya ganin shigowarta, zama ta yi tana faɗin, "Barka da zuwa, Doctor." Ɗago kai ya bi ta da ido. Ilham kenan, ita ma 'yar Kano ce, mahaifinta shine Doctor na asibitin Aminu Kano kuma ita kaɗai gare shi. Ta yi karatu a BUK a ɓangaren nursing. Bayan ta gama mahaifinta ya samar mata aiki a asibitin da yake. Ilham tun lokacin da ta fara ganin Jamil son shi ya shigar mata zuciya. Duk yadda ta so Jamil ya gane tana son shi ya ƙi fahimta domin shi san baya bata yi mashi ba. Kullum sai ta shigo mishi ofis ta gaishe shi amma baya sakar mata fuska sosai. Sosai take jin haushin Mubina duk da cewar ta san gidansu ɗaya, amma tana jin haushin yadda Jamil yake ba da kulawar shi a wajenta. In dai ta zo ofis ɗinsu to ko me yake yana ajiye shi ya mai da hankalin shi a kanta. Sai dai idan yana tare da Fatin kawai take jiran shi. Haka idan suna waya a gabanta yake ɓata lokaci su yi ta fira kamar wasu masoya. Wannan abun ne yasa take tsananin jin haushin Mubina.